Profesa Muhammad Babangida, malami a Jami'ar Bayero ta Kano a Islamic Department, sannan kuma ɗan nan jihar Bauchi, ɗan garin Gamawa ko? Muna masa barka da zuwa, muna kuma addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa ladan wannan ziyarar a cikin mizanin hasana ɗinsa.
Amin.
Yadda ya zo nan lafiya, Allah subhanahu wata'ala ya mai da shi ga iyalansa lafiya.
Amin.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kuma daga ayar baya.
Na'am.
Ayar da take gaba ta 16.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, laula in sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Me ya hana lokacin da kuka ji shi wannan kage ana yada shi? Qultum, ku ce, ma yakunu lana an natakallama bihadha. Bai dace gare mu bi wannan maganar ba, bai dace da gare mu ku faɗi wannan maganar ba. Subhanaka, ku ce tsarki ya tabbata gare ka Allah. Hadha buhtanun azim, wannan kage ne mai girma. Ya'izukum an ta'udu limithlihi abadan.
Kum Allah.
Ya'izukum Allah an ta'udu limithlihi abadan. Allah yana muku gargaɗi kada ku sake komawa zuwa ga irin wannan har abada, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai. Wa yubayyinu Allahu lakum al-ayat, kuma Allah yana muku bayanin ayoyinsa. Wallahu alimun hakim, kuma Allah masani ne mai hikima. Allah subhanahu wata'ala yana ci gaba da bawa al'ummar musulmi tarbiya, al'ummar muminai tarbiya tunda wannan abu ya faru. Kuma kamar yadda muka faɗa muka nanata, shi kansa wannan yana daga cikin alkhairin da wannan waƙi'a ta haifarwa al'ummar musulmi a da da yanzu. Saukar da waɗannan ayoyin waɗanda suke ɗauke da wannan karantarwar da tarbiyyar da suka tattara. Daga ciki da kwai tarbiyyar zamantakewa, tarbiyyar kyautata wa juna zato, tarbiyyar yadda za a yi mu'amala da jita-jita yayin da ta bayyana a cikin al'umma, sama al'ummar muminai, al'ummar musulmi. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa yayin da wannan abu ya faru, to bai kamata mu riƙa yaɗa shi ba, a'a, mu riƙa cewa bai kamata mu yi wannan maganar ba ma, a ji ta a bakinmu, sannan mu tsarkake Allah. Subhanaka hadha buhtanun azim, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, wannan kage ne mai girma. Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake kansa da kansa, ya kuma nemi mu tsarkake shi yayin da aka jingina wannan abu mai ban mamaki da bai kamata a ce wani wanda bai kai matsayin irin na Aisha ba a cikin wannan al'ummar ya aikata shi, ballantana kuma matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama a zarge ta da wannan a ce ta aikata. Wannan abu ne mai ban mamaki. Abubakar al-Baqillani, Muhammad ibn Tayyib, ɗaya daga cikin malaman Malikiya, kamar yadda Al-Qadi Iyad ya ambato a cikin littafinsa Ash-Shifa, a ciki yake faɗar cewa Allah subhanahu wata'ala yakan tsarkake kansa yayin da mushrikai suka danganta masa abin da bai dace da shi ba, yayin da mushrikai suka danganta masa ‘ya'ya ko mata, Allah yakan tsarkake kansa da cewa ya tsarkaka daga wannan. Qalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi kullun lahu qanitun. Qalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu.
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون. Haka nan za mu ta gani a cikin Alƙur'ani inda Allah subhanahu wata'ala yake ba da labarin abin da mushrikai suke danganta masa na ‘'ya'ya. Allah ya tsarkake kansa daga riƙon ‘'ya'ya, ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. To haka nan ma da aka jinginawa da Aisha radiyallahu ta'ala anha da sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam abin da bai dace ba, nan ma Allah ya tsarkake kansa da kansa, ya kuma umarce mu da mu tsarkake shi yayin da muka ji irin wannan magana. Wato kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka daga a danganta masa abin da bai dace da shi ba na riƙon ɗa, to haka ya kamata mu yarda cewa waɗannan bayan Allah sun tsarkaka daga a danganta musu irin wannan mummunar ɗabi'a. Kuma wanda yake danganta musu irin wannan mummunar ɗabi'a, to yana kama da wanda yake danganta wa Allah subhanahu wata'ala ɗa. Dukkaninsu sun aikata abin da yake kafirci ne bayan Allah subhanahu wata'ala ya wanke su. To shine Allah yake cewa wannan ƙage ne mai girma. Haka da aka zargi Maryam alaihi salam, uwar Annabi Isa alaihi salam, Allah ya kira wannan abin da Yahudawa suka yi mata ƙage, cewa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan azima, saboda kafircin su da kuma faɗar ƙarya babba su danganta ta zuwa ga Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka danganta ma wani wanda bai ji ba bai gani ba laifin da bai aikata ba ƙage ne bai girma a gurin Allah. Duk kuma abin da Allah zai kirawo shi babba, babu shakka ya kai matuƙa ga muni. Saɓan da Allah zai kirawo shi babba, babu shakka wannan saɓan ya kai matuƙa wajen muni. Allah ya ce ya'izukumullahu an ta'udu limithlihi abadan. Allah yana hana ku, yana gargaɗin ku, kada ku sake komawa ga yin irin wannan har abada. Irin wannan ƙagen Allah yana gargaɗin ku, yana hana ku, kada ku sake yin wannan. Yana faɗakar da ku, yana tunatar da ku, yana muku wa'azi. Kada a sake samun wani ya zargi wata katangaggiyar mace kamammiya wadda bata ci ba bata gani ba, ya ɓata mutuncinta, ya soke ta da laifin da bata aikata ba. Allah ce in kuntum mu'minin, in har da gaske ku mu'minai ne, in har da gaske kun yi imani da Allah, in har da gaske kun yi imani da shari'ar Allah, in har da gaske kuna ɗaukan wa'azin da Allah yake yi muku, kuna hanuwa daga abin da Allah yake hana ku, kuna aiki da abin da yake muku umarni da shi, to kada ku sake yin irin wannan. Wannan ba ƙaramin jan kunne ba ne. Allah ya ce yayi shi da kansa yake muku wa'azi. Alwa'zu shine umarni da hani ta hanyar kwadaitarwa da kuma tsawatarwa da kuma gargaɗi. Al'amru wan nahyu bi targhibin aw bi tarhib. Wannan shine ake kira wa'azi. Saboda haka kalmar alwa'zu tana zuwa da ma'anar umarni, kamar yadda take zuwa da ma'anar hani. Kamar a nan da Allah ya ce ya'izukum ay yanhaakum, nan wa'azi ana nufin hani, kada ku sake yin irin abin da kuka yi, shine ma'anar ya'izukum, yana hana ku. Ko yadda take zuwa da ma'anar umarni, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Allah ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi ay ma yu'maruna bihi, da sun aikata abin da ake umarta su da shi. Tunda a farkon ayar yake cewa law anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Saboda haka alwa'zu yakan zo da ma'anar umarni kamar yadda yake zo da ma'anar hani. Saboda haka in aka ce mai wa'azi, ana nufin mai umarni mai hani, wanda yake umarni da kyakkyawan abu, wanda kuma yake hani daga mummunan abu. To kaga wannan aikin Allah ne subhanahu wata'ala, aikin annabawan Allah ne, aikin mutanen kirki. Saboda haka wa'azi ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin matsayi ba ne mutum ya kasance mai wa'azi, wato mai gargaɗin mutane, Mai umartar su da kyakkyawan abu, mai hana su mummuna. Wannan babban matsayi ne da Allah subhanahu wataala ya dangana wa kansa irin wannan aiki, kamar yadda muka gani a nan, ya'idukum Allah an ta'udu limithlihi abadan. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به. Ku tuna ni'imar Allah da ya yi muku da abin da ya saukar muku na Alƙur'ani da abin da ya saukar muku na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya'izukum bih. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adli inna Allah ni'ma ya'izukum bih. Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Saboda wa'azi aikin Allah ne, yana yi wa bayansa wa'azi ta hanyar umarni da kyakkyawan abu da hana su mummunan aiki. Hakanan aikin wa'azi aiki ne na annabawan Allah, kamar yadda muka ji mutanen Annabi Nuhu Hudu alaihi salam suna cewa sawa'un alaina aw a'azta am lam takun min alwa'izin. Duk ɗaya ne, duk ɗaya ne a wajenmu, ko kai wa'azi ko ka kasance cikin masu wa'azi. Wato abin da yake gaya musu wa'azi ne, yana kiran su zuwa ga bautawa Allah shi kadai da barin bautawa abin da ba Allah ba, da zama masu gaskiya, masu amana. Wannan shine wa'azi kansa. Alqur'ani gaba ɗaya abin da ya kunsa kenan, umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya kirawo Alqur'ani wa'azi saboda abin da ya kunsa na umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Shi kaga aikin wa'azi ba ƙaramin aiki ba ne, matsayi ne babba da Allah subhanahu wataala ya jingina wa kansa wannan aikin da kansa, jingina shi zuwa ga manzannin Allah, kuma ya ce ya saukar da littafi, littafansa don su zama wa'azi, su zama umarni da kyakkyawan abu, su zama hani daga mummunan aiki. To kaga in haka ne, dole ne wa'azi a yi shi da hikima, a yi shi da ilimi, a yi shi ta hanyar da ta dace. Kada ka ɗauka wa'azi wani abu ne kawai na ta ci barkatai, wani abu ne marar kan gado da kowa da kowa ma zai iya buɗar baki ce wa'azi yake. Idan ya zanto aikin Allah ne da manzanninsa da mutanen kirki, kuma Alƙur'ani da wannan ya sauka, shi kaga ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce: udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ka yi kira zuwa ga ubangijinka bil hikmati, da hikima, wal mau'izati al hasana, da wa'azi mai kyau. Saboda haka ana buƙatar in za ka yi wa'azi, ka yi wa'azi mai kyau. Wa'azi mai kyau shine wa'azin da ya ƙunshi faɗar Allah da manzansa, wanda ya ƙunshi Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Ba wa'azi na hayaniya da harma gaga ba, ba wa'azi na cin fuska ba, ba wa'azi na zage-zage ba, ba wa'azi na tsokana ba, ba wa'azi na tada hatsaniya ba. Kai wa'azi da faɗar Allah da faɗar manzansa, su ne masu wa'azin na haƙiƙa. Kai isar da wa'azin ne aikinka, amma masu yin wa'azin su ne Allah da manzansa. Da kuma shi wa'azi ne za a yi shi da gaskiya, to babu shakka duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa masa imani a zuciyarsa, ya yadda da Allah, ya yadda da ranar lahira, to wa'azi zai masa tasiri. Inda za a yi wa'azin yadda ya dace, to mu'minai za su amfana da shi. Kamar yadda Allah yake cewa: zalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir zalikum azka lakum wa athhar wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Da wannan ake wa'azi da shi ga wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira. Wanda duk ya yi imani da Allah da ranar lahira, to zai amfana da wa'azi. Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Lace ka tunatar, domin tunatarwa tana amfanar da mu'minai. To shine a nan Allah subhanahu wata'ala ya kirawo wannan gargaɗin da yake yi ta yi da jan hankali da nusarwa da tarbiyya da yake bawa al'umma, Allah ya kirawo shi da wa'azi. Saboda haka a daina ɗaukan wa'azi wani ƙaramin abu ne, har ka ji wani ya tashi bata wani sai ce kai ba shi da wata sana'a fa sai wa'azi. Wannan da ka gani banda wa'azi me yake yi? To wannan shine yake da sana'a ta gaske.
Domin shi ne yake yin aikin da Allah subhanahu wataala ya yi shi da annabawansa. Shi yasa mutanen annabi Nuhu suka ce sawan alaina aw azta am lam takun min alwa'izi. Kaga sun san abin da ya zo ya musu wa'azi ne. Saboda haka wa'azi ba ƙaramin aiki ba ne, kuma wanda ya sanya aikin wa'azi a gaba, kamata al'umma ta dafa masa, ta taya shi, ta ba shi ƙarfin gwiwa, ta taimaka masa akan aikin da yake yi. Domin wannan umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna shine zai zama simamul aman ga al'umma, shi zai ba wa al'umma kariya daga ubar Allah, daga azabar Allah mai gamewa. Sai kaga abubuwa suna zuwa wa al'umma da sauƙi. Ina yawan faɗar cewa abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan da irin sakaci da ake da shi ta ɓangarori da yawa, da irin makirce-makirce iri-iri da ake ƙullawa al'ummar wannan ƙasar, ina da kyakkyawan zaton cewa Allah subhanahu wata'ala yana sassauta mana al'amuransu, yana sassauta mana sakamakon abin da ake ƙuƙƙulla mana a dalilin abin da wannan al'umma ta lizimta na umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Zai wahala ka je ka samu ƙasar da ake wa'azi da karantarwa da ilmantarwa da jan hankali da nusarwa da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna kamar irin ƙasarmu. A kowane lokaci za ka samu akwai masu karantarwa, akwai masu karantarwa a masallatai, a makarantu, a kafofin watsa labarai, a gidajensu. Duk da suka zauna kuma suna wannan aikin, akwai wanda suka bar komai nasu wannan aikin kawai suka sa a gaba. To Allah subhanahu wata'ala yakan kare al'umma da irin wannan samun masu kira zuwa ga Allah, masu hana mummunan aiki, masu umarni da kyakkyawan aiki. Waɗannan kariya ce ga al'umma. Ina kyautata wa Allah subhanahu wata'ala zato cewa abubuwa da yawa suna zuwa mana da sauƙi a dalilin wannan, da yawan addu'o'i kuma da ake yi. Al'ummar mu ta yarda da tasirin addu'a. Da haka duk wani abu in ya taso, akan ce wa mutane a ci gaba da addu'a, a ci gaba da roƙon Allah. Wannan yarda da addu'a ɗin da muka yi, da yarda da cewa babu wanda zai iya kawo mana ɗauki sai Allah shi kaɗai, yana tasiri ƙwarai da gaske wajen Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga wasu manya-manyan matsaloli waɗanda suka auka ma wasu ƙasashe da suka samu kansu cikin yanayin da bai kai ma namu ba a matsala. Amma waɗannan ƙasashe sun shiga wani hali mafi muni da ɗan adam yake tsammani, amma Allah subhanahu wata'ala yake kare mu duk da irin matsalolin da muke gani. To irin asbab ɗin da suke tattare da mu na faruwar matsalar sun fi matsalolin yawa, kuma sun fi matsalolin girma, amma Allah yake kare mu, yake kawo mana abubuwa da sauƙi. To ba komai yake kawo haka ba illa tsayawa da aka yi wajen karantar da al'umma da nusantar da su da gaya musu gaskiya. Amma da zarar aka ce za a yi yaƙi da masu kira zuwa ga Allah da manzansa, da masu kira zuwa ga musulunci, da masu kira zuwa ga gaskiya, to ana neman a shiga yaƙi ne da Allah subhanahu wataala. Kuma ana ƙoƙarin a yi abin da Allah subhanahu wataala zai cire hannunsa. In Allah kuma ya cire wa al'umma hannunsa da tafiyar da lamarinsu, to wani al'umma ta kaɗe. Allah ka kiyashe mu.
Amin.
Allah ce wa yubayyinu Allahu lakum al-ayat, Allah yana muku bayanin ayoyinsa. Wallahu alimun hakim, Allah mai ilimi ne cikakke, hakimu mai cikakkiyar hikima ne. To Allah yana muku bayanin ayoyinsa da ya saukar a cikin littafinsa dalla dalla, daki daki. Duka wata magana da Allah subhanahu wataala ya faɗa zaka ganta dalla dalla, zaka ganta daki daki. Duk wanda aka yi wa bayanin ta zai fahimci abin da take faɗa, kuma zai gane makasudin da Ubangiji subhanahu wataala yake nufi. Wanda wannan Ubangiji yayi haka ne don ku samu ilimin hakan kuma ku azantu da abin da ake gaya muku. Kuma Allah masanin dukkan komai ne. Yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala yake da cikakken saninsa, Ubangiji shine masanin abin da ya fi zama maslaha ga bayansa. Duk dokokin da Allah yake gaya muku ya kafa a cikin littafinsa, annabinsa ya zo da su, maslaha ce gare ku. Ya fi ku sanin kanku da kanku, ya fi ku sanin abin da zai amfane ku, ya fi ku sanin abin da zai cutar da ku. Saboda haka shine mai cikakken sani, kuma shine ya fi kowa sanin ayyukanku, ayyukanku da kuka yi masu kyau da waɗanda kuka yi marasa kyau, duk yana sane da su. Kuma Allah zai yi sakayya akan abin da kuke aikatawa. Wanda ya alkhairi zai ga alkhairi, zai ga kyakkyawan sakamako da gobe kiyama, wanda kuma yayi mummuna zai ga mummunan sakamako. Allah ka kiyashe mu. Don haka duk ayyukan Allah subhanahu wata'ala cike suke da hikima, hakimun ne. Ayyukansa da kwai hikima a ciki. Yana daga cikin hikimarsa wannan shari'ar da ya zo da ita, tun daga hukuncin mazinata da masu aure da marasa aure, da hukuncin ƙazafi da hukuncin li'ani, duka waɗannan za mu ga cewa suna ƙunshe da hikimomi na Ubangiji masu yawa, wanda kuma da wannan hikimomi Ubangiji subhanahu wata'ala yake tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma. Don haka yana da hikima a cikin duk abin da ya ɗora wa bayansa. Duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ka yi ko ya ce ka bari na taklifi, to akwai hikima a ciki. Allah subhanahu wata'ala bai halicci wani abu ba daga cikin ayyukansa, bai halicce shi haka nan abathan, wargi, ba tare da wata hikima ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Duk abin da aka kira shi al'abath, to shine abin da baya da hikima a cikinsa, ba wata hikima ta yin sa, shine al'abath. To halittar Allah subhanahu wata'ala da ayyukansa babu al'abath, babu wargi, babu wasa. Duk wani abu da ka gani, to akwai hikimar da ta sa aka yi shi, tun daga halittar ka da samar da kai a bayan ƙasa, da umarnin da aka baka, da hannun da aka yi maka, da shari'a da aka saukar maka. Kowane irin abu da kaga Allah ya ce ka yi ko ka bari, to ka yadda akwai hikima, ka yadda akwai hikima. Kai da kanka in ka dubi halittar da Allah ya yi maka, ka dubi kowace gaba a jikinka, babu wata gaba da zaka ce wannan gabar ba ta da amfani, a cire min ita. Ba aka ce a cire maka hannunka ɗaya ba saboda sun yi maka yawa, ta kai ɗaya ishe ka. Taba jin wanda ya ce a cire masa hannu ɗaya ba, ko ya ce kunnuwansa biyu sun masa yawa suna damun shi, a cire ɗaya, ko a ƙwaƙule masa idonsa ɗaya a bar masa ɗaya, ko yadda aka yi masa ‘yan yatsu da ba haka aka yi su ba, ce hannunsa ya zama sukun guda babu ‘yan yatsu. Babu wanda ya taɓa faɗar haka. Kowa ya yarda cewa duk wata gaba a jikinsa tana da dalilin da yasa aka yi ta, kuma tana da amfani a jikinsa. Duk wani likita da zai duba wani abu a jikinka ya ce bai da amfani, ƙarya yake. Allah bai taɓa yin wani abu abathan ba. Abathan, wani ya je an cire masa wani abu a jikinsa, wai likitan ya ce bai da wani amfani, ya ce ƙarya yake. Allah bai taɓa yin wani abu ba amfani a jikin mutum ba. Halittarsa babu abath, babu abath a ciki. To idan har ka yarda cewa halittar da Allah ya yi gaba ɗaya babu wasa, komai yana tare da hikima, to dole ka yarda ayyukansa ma haka ne. Dole ka yarda cewa ayyukansa ma cike suke da hikima. Babu wani aiki na Ubangiji subhanahu wataala da babu hikima a cikinsa, sawa'un ka gane hikimar ko baka gane ba. Ba dole ne kowa da kowa ya gane hikimomin Ubangiji a cikin komai ba. Kai, ba dole ne dukan mu mu gane dukan hikimomin Allah ba. Za mu iya gane wasu, Ubangiji ya sanar da mu wasu daga cikin hikimomin wasu abubuwa, wasu kuma Ubangiji ya bar wa kansa sani, kamar yadda ba za mu iya kewaye iliminsa duka ba. Yadda muka san cewa iliminsa wanda ya tattari komai da komai, babu wani abu da yake fita daga iliminsa, amma ba za mu iya kewaye shi da ilimi, wala yuhituna bihi ilma. Ba za mu iya kewaye Allah da sani ba, ba za mu iya kuma kewaye iliminsa ba. Dole akwai abin da muka sani, akwai abubuwa da yawa da ba mu sani ba, su suka fi yawa. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, dan kaɗan aka baku na ilimi. To yadda kasancewa iliminsa ya fi gaban ka kewaye shi da saninka, to haka nan hikimominsa ya fi gaban ka kewaye shi, ka kewaye sanin hikimominsa. Shi yasa Allah yake haɗa waɗannan sifofin guda biyu, alimun hakimun. Yadda ka yadda cewa iliminsa ya fi ƙarfin ka kewaye shi da saninsa da saninka, to haka nan hikimominsa ma. Don haka kada ka ga wani abu ya faru ka riƙa ganin kamar me yasa zai faru, kamar babu wata hikima ta faruwarsa. Shi kansa wannan al'amari na Nana Aisha da ya faru, wataƙila wani ya ga cewa menene hikimar da zai sa ma Allah ya bari hakan ta faru, ko kuma bayan ya faru Allah subhanahu wataala nan take bai wanke na Aisha ba, magana ta wuce, aka ɗau dogon lokaci ana ta ainihin bayayyar maganar. To akwai hikima a ciki, akwai hikima da ta sa Allah ya haka. Wasu hikimomin mun san su kuma mun faɗe su a nan, wasu hikimomin kuma mu san su ba, wasu hikimomin kuma nan gaba wasu za su zo su ƙara faɗar waɗanda ba mu faɗa ba. Saboda haka hikimomin Allah suna nan da yawa. Kakka ga wani abu yana faruwa ka ce meye hikimar da ta sa Allah ya haka.
Mutumin kirki a zahiri mutane duk sun san shi mutumin kirki ne, ba shi da makosa, an san shi da tsoron Allah da takawa da amfani a cikin al'umma, Allah ma Allah ya jarrabe shi. Yayin da kuma wani tantiri, mutumin banza mai cutar da jama'a, Allah ya ƙyale shi zuwa wani lokaci ya ta shaƙiyancinsa, ka gan shi lafiya da lafiyarsa cikakkiya, wani kuma yana can mai amfani kuma bai da lafiya. To karka ce me yasa Allah zai yi haka, ai ya kamata shi wancan mara kirkin ya zama da shi ne Allah yake ta zarraba da masifu iri-iri, shi ko wanda mai kirkin ya zama lafiyarsa kalau, kullum ya zama garau iri gau da shi. Kada ka yi wa Allah irin wannan zato. Allah duk abin da kaga yayi, ka fahimta ko baka fahimta ba, akwai hikima. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. La ba a tambaye shi me yasa ya aikata kaza. Su bayi su ne abin tambaya, su za a tambaya me yasa suka yi haka. Allah ana masa tambaya, amma tambaya ta a ƙaru, ta a sani, ta a ƙara imani, amma ba tambaya ta niddi da niddi ba, ba tambayar kini ko sa'a ga sa'ansa ba, a'a, ko tambayar ka ce sai ka ƙure Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan mala'ikun Allah suka kasa gano hikimar halittar jinsin ɗan adam na farko, Annabi Adam alaihi salam, a bayan ƙasa, suka ga cewa halittarsa ta ci karo da hikima. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Suna ganin cewa jinsin ɗan adam barna zai yi a bayan ƙasa, zubar da jini zai yi, tada hautsini zai yi, zai lalata dukkan wani abu mai amfani a bayan ƙasa. Don me za a halicci jinsin ɗan adam a aje shi a bayan ƙasa? Don me ba a aje mala'iku a bayan ƙasa ba, tunda su ne suke tsarkake Allah, suke masa tasbihi ko da yaushe? Allah ya tashi ba shi ansa sai ya ce ni a'lamu ma la ta'lamu, na san abin da ba ku sani ba. Saboda haka lokacin da Allah ya sanar da su hikimar da ta sa yayi haka, suka risina, suka sallama wa Ubangiji subhanahu wataala. To haka ya kamata ko ya wajaba akan kowane ɗaya daga cikin mu, dan ya ji umarnin Allah da manzansa, ya miƙa wuya ya sallama. Kada ya ce shi sai an gaya masa me yasa Allah ya ce mu yi kaza, me yasa Allah ya hana mu kaza, me yasa Allah ya yi kaza bai yi kaza ba. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ba abin da kuka sani za ka kwatanta sanin Allah da naku, ba ku san komai ba. In shi dai yayi umarni to shi kenan. Allah ne ya ce ayi to kenan. Tabbas Allah ba zai ce ayi abin da babu hikima a cikinsa ba. Allah ba zai hana abin da ya zanto babu hikima cikin hana shi ba. To shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufe waɗannan ayoyi ya ce wallahu ya'lamu wallahu alimun hakim. Allah mai cikakken ilimi ne kuma mai hikima ne. Kowane abu da ka gani, Ubangiji subhanahu wata'ala yana sanya shi a mahallinsa. Burhanuddin al-Biqa'i a cikin littafinsa Nazm ad-Durar, tafsirinsa fi tanasub al-ayi was-suwar, yake cewa alimun fathiqu bi bayanihi, alimun fathiqu bi bayanihi. Allah mai ilimi ne, masani ne, don haka ku gamsu da bayanin da yake muku. Bayani ne yake muku da ilimi. Sannan hakimun la yada'u shay'an illa fi ahkami mawadi'ihi. Allah mai hikima ne, baya aje komai sai a gurin da yafi ko ina dacewa. Duk abin da kaga Allah ya aje a wurin, to nan yafi dacewa a aje shi. In ka raba shi da wannan wurin ko ka ce a ɗauke shi daga wannan wurin, to za ka kai shi inda bai dace ba. Wa in daqqa alaikum fahmu zalika, ko da kun kasa gano haka, haka abin yake. Fala tatawaqqafu fi amrihi, fi amrin min awamirihi. Da ka ku tsaya kuna da inda inda wajen bin umarni daga cikin umarninsa. Kar ku tsaya kuna ja da baya ko kuna ɗan dakatawa wajen ku karɓi wani umarni daga umarnin Allah. Wa'lamu annahu lam yakhtar li nabiyhi alayhi salatu wassalam illa al-khullas min ibadihi. Ku yadda cewa Allah subhanahu wata'ala bai zaɓa wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama ba sai bayinsa zaɓaɓɓu, waɗanda Allah ya zaɓa wa annabi sallallahu alaihi wasallama bayan Allah ne ya zaɓaɓɓu. Ba zai masa munan zaɓi ba, ba zai masa zaɓin tumin dare ba. Yadda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓo annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin bayansa, to haka nan ya zaɓo masa sahabbansa, haka nan ya zaɓo masa matansa da aminansa da waziransa da abokan shawararsa da sojojinsa. Duka Allah sai da ya zaɓo masa su, ba haka kawai ya haɗa shi da mutanen banza ba.
Ballantana ma a ce daga cikin matansa an samu matar banza. Allah bai masa wannan ba. Dan gata ne, kamar yadda muke faɗa, muke nanatawa, dan gatan Allah ne. Saboda haka ba za mu taɓa yarda cewa wani ya zo yana sukan ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ɓata ta ba, yana mata ƙazafi, yana mata ƙarya, yana la'antar ta, ku ɗauka cewa wannan mutum abin da yake yi daidai ne. Babu shi. In muka yi haka, to mun tuhumi kulawar Allah subhanahu wataala ga manzansa ne, kamar mun ce Allah bai kula da annabinsa ba, tare da cewa kuma Allah subhanahu wataala ya kula da annabinsa sallallahu alaihi wasallama fiye da kowa. Saboda haka kowane mutum a aje shi a matsayinsa, a aje shi a matsayinsa. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da daraja, suna da martaba, suna da mutunci, kuma sun kasance masu biyayya ne ga Allah subhanahu wataala. Wa tarbiyyar da Allah subhanahu wataala yake musu, da Annabi yake musu, ta yi tasiri matuƙa da gaske. Daga wannan abin da ya faru na Aisha ma za mu ga irin yadda tarbiyyar Annabi ta yi tasiri cikin sahabbansa. Ka duba, bayan Allah ya saukar da waɗannan ayoyi, ya bayyana cewa wannan abin da aka jefi na Aisha da shi kasafi ne, cikin al'ummar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam mutum nawa kawai aka yi wa haddin kasafi? Mutum uku rak ake ambata. Mutum uku. Ambaci Hassan ibn Thabit, shi ma yana cewa bai yi ba, shi ma yana cewa bai yi ba, kamar yadda muka karanta a baya. Amma an samu sun ba da shaida a kansa, kuma kamar yadda muka ce, ita shari'a tana aiki ne da abin da yake zahiri. In aka samu shaida, shi kenan. Sai Mistah ibn Uthatha, wanda shi ma wannan talaɓaɓiyar ta jashi. Sai Hamna bintu Jahsh, wacce take ta yar uwarta kishi. Banda su uku ɗin nan, wane ne kuma daga cikin sahabbai kuka ji cewa an kama shi da wannan laifin? Babu. Ka ji sunan wani sahabi da ka sani? Abu Huraira, Ibn Umar, Jabir, Abu Sa'id al-Khudri, wane ne? Mun ji su? Babu. Wanda yake nuna yadda cewa tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai ta ratsa su. Waɗanda ba suka yi ta yaɗa magana su ne munafukai. Waɗannan kuma Allah subhanahu wataala ya riga ya tanadar musu azaba su, tana nan tana jiran su, tana nan tana jiran su. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala su wannan azaba su tana tafi. Amma mu'minai waɗanda aka samu sun yi laifi, Allah subhanahu wataala ya saukar da hukunci, kuma da an yi musu hukunci an wanke su ma. Kuma dan wannan har ila yau a nuna maka cewa sahabbai ba ma'asumai ba ne, ana iya samun wanda zai kuskure a cikin su. Ka duba shi Mistah ibn Uthatha, qad shahida Badr, da shi aka yaƙin Badar, da shi aka yaƙin Badar. A cikin yaƙe-yaƙen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ba yaƙin da ake ji da shi kamar Badar. Shi ne yawmal furqan, yawmal taqal jam'an, shi ne ranar da Allah subhanahu wataala ya raba tsakanin ƙarya da gaskiya, ya bayyana, ya ɗora addinin sa akan addinin kafirci. Allah ya yi bonanza gafara daga duk waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Amma dan a nuna maka cewa wannan ba yana nuna cewa ma'asumai ba ne, ana iya samun wanda zai kuskure a cikin su. Kuma wannan gafara da Allah ce ya yi musu, har ila yau ka samu wani darasi cewa ba yana nufin cewa duk abin da suka yi ba za a yi musu hukunci a nan duniya ba. Shikenan an gafarta musu, ta haka koda sun kisan kai, koda sun, shikenan a ƙyale su. A'a, waccan gafara wani abu ne da Allah subhanahu wataala ya rubuta musu na cewa koda sun yi laifin ba za su tuba, kuma Allah zai karɓi tubansu, kamar yadda ya faru ga shi Mistah ibn Uthatha. Ya yi laifi kuma an hukunta shi, shikenan magana ta wuce. Allah ya gafarta masa, ta zamo masa kafara. To wannan ayar da muka karanta, ya'izukum Allahu an ta'udu li mithlihi abadan in kuntum mu'minin, aya ce kamar yadda Suyuti a cikin littafinsa Al-Iklil yake cewa malamai sun yi hujja da ita, sun yi hujja da ita akan cewa duk wanda ya jefi na Aisha radiyallahu ta'ala anha da kazafi bayan saukar waɗannan ayoyi, to ya ƙaryata Alƙur'ani, ya kafirta, kuma ya cancanci kisa. Malamai sun yi hujja da wannan akan cewa duk wani wanda ya ci gaba da jifan na Aisha da abin da Allah ya wanke ta da shi da nassin Alƙur'ani, ya kira abin ƙage, ƙarya, ja'u bil ifki, Allah ya kira shi ƙarya, ƙage, ƙire, to duk wanda ya sake jifanta da wannan abin, to ya ƙaryata Alƙur'ani. Sannan Allah cewa ya'izukum Allahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin. Kaga ashe mu'mini ba zai jefa na Aisha ba bayan Allah ya wanke ta, ba zai mata kazafi ba.
Imam Malik alaihi rahmatullah, kamar yadda yake cikin littattafai da yawa daga cikin littattafan Malikiya, ko a cikin Ashifa na Alqadi Iyad da Musnad al-Muwatta na Al-Jawhari da An-Nawadir na Al-Qayrawani da littafin Sharh at-Tafri' na Al-Qarafi da sauran littattafai da yawa, Ibn Taymiyyah ya kawo shi a cikin As-Sarim al-Maslul. Imam Malik yana cewa: faman ramaha faqad khalafa al-Qur'an, wa man khalafa al-Qur'an qutil. Wanda duk ya jefe ta da kazafi, ya jefe ta da zina, babu shakka wannan yayi hannun riga da Alqur'ani, ya saba wa Alqur'ani. Wanda duk ya saba wa Alqur'ani irin wannan nassi zahiri qat'i, to babu shakka wannan ya cancanci hukuncin kisa, ya cancanci hukuncin kisa. Ibn Sha'ban, Abu Ishaq Muhammad ibn al-Qasim ibn Sha'ban, ɗaya daga cikin malaman Malikiya a ƙarni na huɗu, bayan ya kawo wannan riwaya ta Imam Malik, ci gaba da cewa Imam Malik yake cewa: li'anna Allah ta'ala yaqulu ya'izukum an ta'udu li mithlihi abadan in kuntum mu'minin, faman 'ada li mithlihi faqad kafar. Ce duk wanda ya sake kwatanta irin wannan, to ya kafirta. Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla, bayan ya kawo maganar Imam Malik, sai ya ce wannan magana ta Imam Malik haka take, magana ce sahihiya, a mahallinta, a bigiranta take. Kuma duk wanda yayi wannan yayi cikakkiyar ridda, riddatun tamma haka ya kira ta, ce ridda ce cikakkiya, kuma wa takdhibun lillahi ta'ala fi qat'ihi bi bara'atiha, kuma ya ƙaryata Allah subhanahu wata'ala wanda ya tabbatar da wanke da Aisha radiyallahu ta'ala anha daga wannan kasafin. Haka nan shi ma Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala yana cewa: man shatama Ababakar wa Umar wa Aishata ma urahu ala al-Islam. Wannan Al-Khallal ya kawo shi a cikin Kitabus Sunna. Imam Ahmad yana cewa duk wanda ya buɗi baki ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Nana Aisha, ba na tsammanin musulmi ne. Duk wanda zai ci mutuncin waɗannan bayan Allah, ya ce ba na tsammanin sa yana kan musulunci. Abubakar Al-Baqillani, kamar yadda ke cikin Ashifa ta Al-Qadi Iyad, bayan ya kawo waccan magana da muka ambata ɗazu lokacin da yake maganar cewa Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake kansa yayin da mushrikai suka dangana masa abin da bai dace ba na 'ya'ya. Haka nan a nan ma Allah subhanahu wata'ala ya umarci musulmai su tsarkake shi yayin da aka dangana wa Nana Aisha abin da bata aikata ba. Walaula in sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Yace to Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake kansa da aka dangana masa wani mummunan abu, haka ne ya tsarkake Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da aka dangana mata abin da bai dace ba. Yace to wannan yana ƙara zama hujja ga maganar Imam Malik. Ce wannan maganar, wannan abin da Allah yi yana ƙara zama hujja ga maganar Imam Malik, ci cewa yayin da Allah subhanahu wata'ala ya girmama sha'anin zaginta, shi abu ne babba, abu ne mai girma, kamar yadda ya girmama sha'anin zaginsa. Duk wanda ya ce wa Allah yana da ɗaya, ya zage shi. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, hadisi ne kursi, Allah yake cewa: yasubbu ibn Adam wala yanbaghi lahu dhalik. Dan Adam yana zagi na, bai kamata kuma ya zage ni ba. Yana cewa ina da ɗa tare da cewa ban riƙi mata ba, ballantana riƙi ɗa. Saboda haka cewa Allah yana da ɗa zagin Allah ne. Saboda haka Allah ya girmama sha'anin zagin sa kamar yadda ya girmama sha'anin zagin da Aisha radiyallahu ta'ala anha. Yace kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya zagin sa da zagin manzansa, ya sanya su abu ɗaya, ya sanya cutarwarsa, ka cutar da Allah ko ka cutar da manzansa, Allah subhanahu wata'ala ya sanya su abu gire ɗaya. To innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu lu'inu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. Allah ce wanda suke cutar da Allah da manzansa. To kuma babu shakka duk mutumin da zai taɓa matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, masoyiyarsa, babu shakka ya cutar da shi. To haka nan cikin malamai, Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, shi ma a tafsirinsa Ahkamul Qur'an yake cewa mutanen da suka yi wa Nana Aisha ƙage, suka jefe ta da alfasha, Allah subhanahu wata'ala ya wanke ta. Sai ya ce: fa kullu man sabbaha bima barra'aha Allah minhu fa huwa mukaththibun lillah. Duk wanda ya zagi Aisha da abin da Allah ya kuɓutar da ita, ya wanke ta daga gare shi, to ya karyata Allah.
Wa man kazzaba Allah fa huwa kafir. Duk ko wanda zai ƙaryata Allah kafiri ne. Duk wanda zai ƙaryata Allah kafiri ne. Yace to wannan ita ce hujjar Imam Malik, kuma hujja ce ƙarara da kowane mai basira zai fahimta. Yace hujja ce ƙarara da duk wani mai basira zai fahimce ta. Wa hiya sabilul la'ihatun li ahli al-basairi. Walau anna rajulan sabba Aisha bighairi ma barra'aha Allah minhu lakana jazaa'u al-adab. Da wani zai ɓaci na Aisha da ba kan abin da Allah ya kuɓutar da ita ba, kamar wani ya zo ce ai Aisha marowaciya ce, ko ya ce Aisha tana gulma, ko wani abu irin wannan, ya faɗi wata magana ba irin waccan ba, to shi ma ya cancanci a ladabtar da shi. Ba za a ce a kashe shi ba don wannan, amma a ladabtar da shi. Amma wanda zai jefe ta da lalata, zai jefe ta da lalata kamar yadda mabiya addinin Shi'a suke yi, to babu shakka wannan sun karyata Alqur'ani. Haka nan Ibnu Qudama Al-Hanbali, Ibnu Qudama a cikin littafin Lum'atul I'tiqad yake cewa faman qadhafaha bima barra'aha Allah minhu faqad kafara billahi al-azim. Wanda duk ya jefi na Aisha da abin da Allah ya kuɓutar da ita, ya wanke ta daga gare shi, to wanda ya kafirta da Allah, Allah mai girma. Haka nan Abu Abdullahi al-Qurtubi al-Maliki shi ma a ƙarƙashin faɗar Allah subhanahu wata'ala ya'idukumullahu an ta'udu li mithlihi abadan, yake cewa ana nufin wanda za su sake faɗar irin wannan magana game da Aisha radiyallahu ta'ala anha. Da aka ce li mithlihi, ana nufin ka faɗi irin maganar da aka faɗa wa ita na Aisha ko irinta. Saboda haka matan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sun shiga, dan su ma suna daidai da matakin da Aisha radiyallahu ta'ala anha wajen kasancewa su matan Annabi ne. Saboda haka in mutum ya faɗi irin wannan magana akan wata daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ba na Aisha bace, ya kafirta. Dan a cikin abin da yayi akwai cutarwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cikin mutuncinsa, akwai cutarwa ga shi gare shi cikin sha'anin iyalansa. Al-Qurtubi ya ce wa zalika kufrun min fa'ilihi, to duk wanda zai wannan to ya kafirta. Haka nan al-Imam an-Nawawi, wanda bashafi'i ne, a cikin sharhin Sahih Muslim yake cewa bara'atu Aisha radiyallahu ta'ala anha min al-ifki wa hiya bara'atun qat'iyyatun bi nass al-Qur'an al-aziz. Wanke na Aisha daga kagen da aka yi mata, ya ce wato wankewa ne wanda babu ta baba a cikin sa da nassin Alqur'ani mai girma. Falau tashakkaka fihi insanun wal iyaz billah sara kafiran murtaddan bi ijma'il muslimin. Qurtubi ya ce to duk mutumin da zai tababa akan wannan, duk mutumin da zai tababa akan wannan, wal iyaz billah, ya ce ya zama kafiri murtaddi bi ijma'il muslimina. Saboda ijma'i ne na musulmi baki ɗaya akan cewa duk wanda yake tababa akan abin da Allah ya wanke na Aisha da shi, to babu shakka ya kafirta. Haka na Ibn Taymiyyah, wanda Bahanbali ne, a cikin littafin sa Sarimul Maslul yake cewa marrama Aisha radiyallahu anha bima barra'aha Allah minhu faqad maraqa min ad-din. Wanda duk zai jefi na Aisha da abin da Allah ya wanke ta daga gare shi, to ya fita daga addini, ya bar musulunci. Haka nan almajirinsa Ibn al-Qayyim yayi hikayar ittifaqin al'umma duka akan wannan, ya ce wattafaqat al-umma ala kufri qadhifiha. Al'umma ta yi ittifaqi akan cewa duk wani wanda yayi wa Nana Aisha qazafi to ya kafirta. Haka nan Ibn Kathir shi ma a cikin tafsirinsa, wanda ba Shafi'i ne, shi ma a cikin tafsirinsa ya hikaito ijma'i, shi wannan ijma'i ne na malamai, duka malaman musulmi bakin su ɗaya ne akan wannan magana, cewa qad ajma al ulama rahimahumullah qatibatan, duk malamai ilahirin malamai sun haɗu ala anna man sabbaha ba'da hadha wa ramaha bima ramaha bihi ba'da hadha alladhi dhukira fi hadhihi al-aya fa innahu kafir. Duk mutumin da ya ci gaba da jifan da Aisha da wannan abu da Allah subhanahu wataala ya wanke ta daga gare shi, Ibnu Kathir ya ce kafiri ne. Wannan ya ce ijma'i ne da duka malamai qatibatan. Fa innahu kafirun, ya ce kafiri ne, li'annahu mu'anidun lil Qur'ani, domin yana ja da Alqur'ani ne, yana jayayya, yana yi wa Alqur'ani taurin kai ne. Wa fi baqiyati ummahatil mu'minina qawlani asahhuhuma annahunna kahiya. Akwai maganganu biyu akan sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shin duk wani wanda ya jefi ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin wannan, shi ma hukuncin sa kenan? Yace kaulani, amma mafi ingancin magana ta malamai cewa su ma kamar na Aisha ne, saboda matakin ɗaya ne, dukkanin su matan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, Sannan kuma duk abin da ya shafe shi to ya shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Idan muka lura da maganganun malamai, za mu ga abin da suka dogara da shi bayan waɗannan ayoyi da muka karanta, ayar da take tabbatar da ifki aka yi wa Annabi sallallahu aka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, kage aka yi mata, da ayar da muka karanta da Allah ce ya'izukumullahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minina. Allah ya nuna cewa in dai har ku mu'mine ne ba za ku sake yi ba. Kenan in kuka sake yi ku ba mu'minai ba ne, in kuka sake yi ba ku zama mu'minai ba. Wannan a cikinsa za mu ga cewa akwai ƙaryata Alƙur'ani, wanda shine ƙarara ya bayyana cewa ƙage aka yi mata, wanda kuma duk mutumin da ya ƙaryata wata aya ta Alƙur'ani ya kafarta bil ijma. Babu wani saɓani tsakanin malamai ko cikin musulmi akan cewa mutumin da ya ƙaryata wani ɓangare na Alƙur'ani ya bar musulunci. Sannan dalili na biyu, akwai cutarwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, domin wanda ya yi wa matarsa ƙazafi to ya cutar da shi sallallahu alaihi wasallama. Da Aisha kuma matarsa ce, kuma ita ce ahabba nisa'ihi ilai, ita ce matar da yafi kowace ƙauna a cikin matansa. Mun ji a cikin hadisin da na Aisha inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi a je a ɗaukar masa mataki akan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, yake cewa li'annahu adhani fi ahli, ya balaga adahu fi ahli, cutarwarsa ta kai hakan iyalaina. Sannan kuma akwai tauye Annabi sallallahu alaihi wasallama da tauye masa mutuncinsa, domin manzo sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi na Aisha radiyallahu ta'ala anha, kuma ya yarda ta zama matarsa. Kuma bayan wannan abin ya faru, Annabi ya ci gaba da riƙe ta a matsayin matarsa har Allah subhanahu wataala ya karɓi ransa a cikin ɗakinta yana kan cinyarta. Kaga a ce abin da aka jefe ta da shi ya tabbata, ta aikata wannan abin, kuma Annabi ya ci gaba da zama tare da ita, kuma ya ci gaba da jawo ta jiki, ya ci gaba da nuna mata ƙauna. Babu shakka wanda duk zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan, to kaga yana jingina wa Annabi wata tawaya ne da rashin kishin kai, bai san ciwon kansa ba. Hasha ko sallallahu alaihi wa sallama ce ya yarda cewa matansa su yi fasadi kuma ya ci gaba da zama da su a haka. Allah kuma cewa yi kamar yadda za mu gani a nan gaba, al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat. Miyagun mata da miyagun maganganu sun fi dacewa da miyagun maza. Saboda haka ba ta yadda za a yi ka danganta na Aisha ga wani mummunan aiki kuma ka ce matar Annabi ce sallallahu alaihi wasallama, kaga kamar shi ma ka danganta shi da wannan mummunan aikin. Saboda haka waɗannan duka dalilai ne da suke nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya wanke na Aisha, kuma duk wanda ya ci gaba da gaya mata irin wannan maganar, yake tuhumar ta da irin wannan ko waccan ko wata sabuwa, babu shakka wannan ya bar addinin musulunci, kuma ridda ce cikakkiya kamar yadda Ibn Hazm ya faɗa. Mutum idan ya aikata wannan, to babu shakka hukuncinsa shine a tsayar da shi gaban alkali na musulunci, a tabbatar da laifinsa, sannan a yi masa haddi na ridda. Allah subhanahu wataala za mu ga bai ambaci sunan da na Aisha a nan ba. Duka wannan labarin ya zo amma ba a kawo sunanta ba. Wasu daga cikin malamai kamar Sharbini a cikin littafinsa Sirajul Munir, tafsirinsa Sirajul Munir, kila Ubangiji yayi haka ne dan a daina ma jin sunan Nana Aisha tare da wannan mummunar maganar. Kada ma duk sanda kake karatu sunan ta zo tare da wannan mummunar maganar. Saboda haka Allah ma ya ki faɗar ambatan sunanta a nan. Haka wannan abu ne wanda za mu maimaita abin da Allah ya ce mu maimaita a kansa, subhanaka hadha buhtanun azim. Wannan kira ne, kira ne kuma mai girman gaske. Da wannan muka zo ƙarshen tafsirinmu na yau. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi da kuskure Ubangiji ya yafe mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.